Yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci mai lamba 2 Fage 'yan alluna, wacce a yanzu haka take zamanta a Shahuci, inda ta aike da wani matashi gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da laifin sata biredi. Wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa tana da ci gaban labari da baka noma ya rawaito.
'Yan sanda ne dai suka gurfanar da Shafi'u Yakubu bisa kunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Kuma mai gabatar da ƙara, Barista Badiya Ahmad, ta buƙaci a karanto masa kunshin tuhumar. Kotun kuma ta buƙaci jami'inta, wato Naziru Hamza Adam, da ya karanto masa. Nan take ya amsa laifinsa. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salihu Ja'far Muhammad ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan 5 na shekarar 2023, saboda ƙurewar lokaci za a yi masa hukunci a ranar. Ana dai zarginsa da shiga shagon wani mutum da misalin ƙarfe 3 na dare ya ɗauki burodi guda biyu na kimanin naira 2,250, amma ya ce shi ma kyautarsa zai yi.
To an gaida Garkuwa, Allah ya fushe mu da damalmalewar zamani irin wannan. A yanzu dai ga manyan barayi da ake zargi da satar manyan kuɗaɗe suna can hotel-hotel suna hutawa, amma ka ji ɓarawon biredi a kurkuku. Allah Ubangiji ya kyau.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.